Yayin da zaka ce za a fara Ramadan gobe yayin da jaririn wata ya bayyana a Najeriya, ko kuma yayin da aka ga jaririn wata a Najeriya. So gashi na rubuta, zaka ce "Ramadan begins tomorrow as crescent moon is sighted in Nigeria." Ramadan begins tomorrow, wato Ramadan za a fara Ramadan zuwa gobe. Begins yana nufin farawa, tomorrow yana nufin gobe. So Ramadan begins tomorrow, za a fara Ramadan gobe. As crescent moon is sighted in Nigeria. Yayin da jaririn wata, crescent moon yana nufin jaririn wata, is sighted in Nigeria, wato sighted yana nufin ganin shi, sighted yana nufin ganin shi, in Nigeria, a Nigeria. So yayin da aka gani jaririn wata a Nigeria. So Ramadan begins tomorrow. Za ka yi faɗa ma abokinka. So Ramadan begins tomorrow as crescent moon is sighted in Nigeria. Za a fara Ramadan gobe, gobe Monday, yayin da muka ga jaririn wata a Nigeria. So thank you very much. I hope this helps. Za ku yi amfani da wannan tunda gobe ne azumi insha Allah. Allah ya nuna mana kuma Allah ya ba mu ladan shi. Saboda haka sai mu haɗu a wani video na gaba. Thank you very much.